Godiya da ya kawo mu yau ranar 17 ga watan Ramadan. Tafiya ta tafi. Shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 18 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. A yau mun tashi da ni'imar ruwan sama a wannan gari mai albarka. Muna yi wa Allah godiya, Allah ya ƙara mana yalwa da wadata, kuma Allah maɗaukin sarki ya sa muna da rabo mu amfana da wannan ruwa. Muna ba wa 'yan uwanmu ɗalibai haƙuri, mun shigo cikin masallaci ba da yawa suna waje, sai a yi haƙuri da na waje da na masallacin duk ɗaya ne. Allah ya ba ku lada. Kuma muna buƙatar a samu nutsuwa saboda mu samu mu yi abin da za mu yi ko? In za ku iya tunawa, mun faro magana jiya ba mu gama ba, magana akan tataɓurza da fafatawa da ake ta yi akan shin dole ne mace ta yi wa mijinta hidima a gidan miji ko ba dole ba ne. Abin da ya tada wannan magana shine da yawa wasu mata suna neman su kashe aurensu ko kin soya, sai ta ce ai yarka wacce gare mu wacce za ta soya maka. Ya ce to, bata taɓa naman ba kuma tana zaune a gidan shi. Kar ku yadda da wannan tunanin ku kashe aurenku. Ni na wannan bayani ne don saboda gudun kada aure ya mutu kawai, in ba ka ba sai ne shiru. Wanda wacce ta dai da bata taimaki mijinta ba ya ga ba zai iya bikin ga sai ya ankara ta ya ce ta yi gaba. Shi ya kashe kuɗi ya je siyo rago, ya kashe kuɗi ya sa aka gyara, ya kashe kuɗi ya kara, ke kuma ke ba za ki ba da lokacin ki ki gyara ba a ci. Wannan ta sa yanzu a wasu ƙasashe inda wannan tunani ya yi ƙarfi, wallahi mutum sai ya dawo gida matarsa ba ci abinci ba, sai ta ce sai dai ka tafi da mu hotel mu je mu ci abinci. Mutum kullum sai dai ya ɗauki matansa da 'ya'yansa su tafi gidan cin abinci fa, su je a zauna a yi odar abinci a kawo, da daddare ma ya daɗa ɗibar su, an haɗa shi da aiki. Ita kuma ga kicin, ga kayan kicin, ga komai, ba za ta dafa ba, saboda an sa musu ra'ayin tunanin cewa ai wai ba dole ba ne mace ta dafa mijinta abinci. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce irin wannan magana ta cewa mace ba sai ta yi wa mijinta abinci ba ko hidima, ya ce ƙaulun da'if, da'ifun ka da'afi ƙauli man qala la tajibu alaihi al-ishratu wal wata. Kamar yadda wasu ma suna cewa wai ai shi ma namijin ai ba dole ba ne ya kyautata zamantakewa da matar, sannan alaƙar aure ba dole ba ne. Wasu su ma haka suka ce. Kin ga an fara kawo rikici kenan, tunda ba dole ne ke mun ba, to ni ma ba dole ne miki ba. Ma'ana ba wajibi ba ne a kyautata zamantakewa, ya kula da ita, suna abin da ya shafi harkar auratayya ya ba ta hakinta, shi ma wasu suke cewa ba dole ba ne. To shine Ibn Taymiyyah yake faɗa akan wannan, ya ce wannan ba daidai ba ne. Kenan wannan ya ce fa inna hadha laysa mu'asharatan lahu bil ma'ruf. Qur'ani ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ita ta ki ta kyautata, kai ma miji an ce ka kyautata mata. Yayin da namiji ya ce ba zai ɗauki nauyin mace ba, ba zai mata buƙatar ta abin da take so ba, ai an saba wannan ayar. Ibn Taymiyyah ce yanzu mutum fa abokin tafiya a tafiya, inda za ku yi tafiya da mutum daga nan zuwa wani gari a mota, dan uwanka abokin tafiyanka yana da hakki ka taimake shi akan hanya, ka taimake shi. Tafiya kawai ta haɗa ku da mutum.
As-sahibu fi safari alladhi huwa nadhiru al-insan wa sahibihi fil maskani. Yace kamar ai abokin zamanka ne a cikin gida, to makoci ma an ce ka kyautata masa, ka taimaka masa. Yanzu a zo a wayi gari a ce wai mace wai kar ta taimaki mijinta. Makoci ma fa an ce wajibi ne ka taimake shi, ka kar ka bashi ya kwana da yunwa in kana da hali da sauransu. Abokin tafiya da kuka hau hanya shi ma ka taimaka masa. Ibn Taymiyyah ce in lam yu'awinhu ala maslahatin lam yakun qad asharahu bil ma'ruf. Duk wanda yake tafiya da abokin tafiya bai taimaka masa akan maslahar rayuwa ba, to bai yi zamantakewa da kyautatawa tare da shi ba. Haka ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 34, shafi na 90 daidai. Muhammad Siddiq Hassan Khan shi ma ya yi magana akan waɗanda suke cewa ba wajibi ba ne mace ta taimaka wa miji ko ta yi aikin gida. Ya ce wannan maganar tasu ba haka ba ne, kuskure ne. Akwai wanda suke kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum annashitum. Yace wa amma istidlalul qa'ilina bi adami al-wujubi bi qawlihi nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum annashitum wa nahu dhalika, ya ce falaysa mimma yufidu al-matlub. Wannan ba shine abin da yake wato fa'idantar da abin da ake so ba, samsam ba haka ba ne. Dalili na biyu da yake nuna wajibi ne, dole ne, tilas ne mace ta taimaki mijinta ko ta agaza mijinta ko ta aiki na gida, shine a mazhabin Hanafiya da jumhurin Malikiya da maganar babban malami Abu Saur da Abubakar ibn Abi Shaiba da Abi Ishaq al-Juzjani da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, duka sun tafi akan ainihin wato wajibcin ko tilashin mace ta taimaka wa mijinta ta hidima a gidan aurenta. Duk sun tafi akan lalle sai an yi haka. Suka ce as-sawabu wujubu khidmati al-mar'a li zawjiha bil ma'ruf. Daidai shine lalle mace ta yi wa mijinta hidima bil ma'ruf. Ki ji da kyau, akwai nauyi a kanki da kin yi aure, tunda shi ma ba shi ba zama. Yanzu in namiji ya aure a wannan ƙasar, a gigice yake, fita ya je nemo wani noman kuɗi zai yi, wani aikin ƙarfi, wani tonon rijiya, wani faskare, wani aikin gwamnati, wani kasuwa. Kullum maza a gigice suke, suna fita su je su nemo abin da matansu za su ci. Wai kuma sai mace ta zo ta miƙe ƙafa a gida, wai ba za ta yi ba. A mazhabar Hanafiya suka ce idan mace ta ƙi ta yi wa mijinta ko niƙa ko gurasa ko dafa abinci ko na makamancin wannan, in ba ta da lafiya ko ba ta da iko ko akwai larura, to wajibi ne mijinta ya zo ya mata da an ya'tiha bi ta'amin muhayya, ya je ya siyo abinci ya kawo mata, tunda akwai wani uzuri da yasa ba ta iya yi. Na'am, akwai matar da ba za ta iya yi ba, an sani. Amma idan ya zamanto tana iya yi, to wajibi ne sai ta yi mai mijinta. Yace kuma wala yajuzu laha akhdhu ujratin ala zalika, bai halatta ta karɓi kuɗi ba, lada ba. Wata mijinta ya ce ai kaza, ce nawa zaka biya ni hidimar gidan, nawa za a biya ki? Yace liwujubiha ay liwujubihi alaiha diyanatan, saboda wajibi ne akan ta, akan addini. Yace kuma walau sharifa, ko da wata babbar mace mai matsayi, yar gidan masu kuɗi, sai ta yi wa mijinta hidima. Alhamdulillah, yanzu an samu ma ci gaba, wasu daga cikin maza suna taimakon matansu su kawo musu 'yan aiki. Akwai matar da ake gaya mu, aka ce tana da 'yan aiki sun fi mutum 20. Akwai wadda da kanta take gaya mun, ta ce wanda suke hidima a gidan nan a kanta kaɗai wallahi sun kai mutum 50. 50. Na ce to fa, ta ce ƙwarai. Da masu gadinta, da masu shara, da masu tuƙa mota, da masu bayan fulawa, da masu goge gilas, da masu shirya takalma in an cire, da masu yi wa yara wanka, da masu shiga kicin, da masu fita su yi cefane, da masu riƙe mata jaka in za a je unguwa. Ƙwarai kuwa, ai maza suna ƙoƙari ai. Namiji akwai hidima inda ya samu wadata, yana da kirki, yana yi wa mace hidima. Da masu wanki, da masu guga, da 'yan aike wanda za a tura su a je kaza, da wanda in za a yi tafiya ƙasar waje su ake wa biza a tafi da su hidima. Yanzu ba kwa jin tsoron Allah mata, ba za ku yi wa Allah godiya ba dangane da mazajen da suke muku wannan? Akwai matar da fa kawai komi ba ta ɗagawa. Wallahi wayarta in ta ga dama cewa ke da kwamin wayata. Nan gaba ina jin za a iya cewa riƙe mun in yi waya. Sai an riƙe miki saboda gata. In ku a nan ƙauye kuke, ku tambayi matan da suke birni, matan manyan mutane. Za ku ga yadda manyan mutane suke musu hidima, ake kashe musu kuɗi. So yanzu wannan ba abun ayaba ba ne? Ƙungiyar mata masu neman 'yancin mata, wannan bai kamata a ba su certificate na award ba, a yabe su, a gode musu akan hidimar da suke yi ba? Suna nan da yawa a ƙasar nan. Akwai matar da tun da take yau shekara 30 ba ta taɓa sunkuyawa ta yi wanki ba. An ɗauka mata mai wanki da guga. Musamman mutum zai ɗauki mai wanki da guga ya ajiye shi a gidansa, yana ba shi albashi, yana ciyar da shi, yana kula da iyalinsa, kawai don ya yi wa matarsa wanki. Wasu matan ma lalacewa ma underwears ɗinsu ma ba su iya wankewa saboda lalacewa. Don ni ina cewa wannan abun lalacewa ne. Ki ɗauki underwears ɗinki ki ba wa mai wankin gida, ƙananan kaya, ƙananan wanduna, breziya, wai a sa su cikin kayan wanki. Ballagazajjiyar mace mara kimtsi wacce bata san me take yi ba, ita cike mara tsari, ita ce za ta zo ta ɗauki irin waɗannan kaya wai ta haɗa su a cikin kayan wanki. Ku gyara dan Allah, ku gyara. Akwai 'yan ƙananan abubuwa da wani lokacin mantawa kuke yi, amma ya kamata mu rinka tunatar da ku, mu sanar da ku. Yanzu akwai hankali a cikin mace dan saboda tana da mai wanki ta ɗauki breziyar ta sa cikin kayan wanki? Lalacewar ki ta kai ba za ki wanki breziyar ki ba? Ko 'yan wanduna a ɗauka, ko 'yan singileti singileti, inas, kayan ciki, kayan jiki, wannan ba a bawa kowa ya taɓa. Ke za ki wanke da kanki a cikin toilet ɗinki, ki gyara kayanki, ke ma kin ɗan motsa jiki. Wanda suke buƙata a goge su, dama a gida kuna da ɗan dutsen gugan ku ɗan ƙarami, ki ɗan daddanne saboda abin nan ya ɗan miƙe ya kyau. Yanzu wannan ba za ki iya yi ba. Da waɗanda suke ɗaukan kayan wankin mai gidansu, ba za su wanke gajeren wandon mai gidansu ba, sai su haɗa shi cikin kayan wanki. Wannan abun kunya, wannan abun tozarta, wallahi ba daidai ba ne. Yanzu ke ba za ki iya wanke inas, kayan ciki na mai gidanki ba za ki iya ba? Singileti, yar singileti ba za ki iya ba? Ɗan kayansa na zaman gida ba za ki iya ba? Sai ki tattara su ki zuba su a kayan wanki, a je a shanya su a duniya, ƙurar duniya, kowa yana gani ga gajerun wanduna mai gidanki a wajen mai wanki. Ba kwa so a faɗi wannan, sai ku canja fuska, ranku ya ɓaci, amma dole mu gaya muku gaskiya. Da haka wajibi ne ki yi wa mai gidanki hidima, ki kula da waɗannan abubuwan, ki kula da naki, ki kula da nasa. Allah ganar da mu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa yajibu alal mar'ati khidmatu zawjiha bil ma'rufi min misli hali mislihi. Ibn Taymiyyah ya san shi, yana da ra'ayin wajibi ne mace ta yi wa mijinta hidima. Yace wai tanawwa'u dhalika bi tanawwu'il ahwal, yana iya nau'antuwa kala-kala nau'in hidima din da irin yanayi da ake cewa. Yace ka fa khidmatul badawiyya laysat ka khidmatul alqurawiyya. Yar ƙauye hidimar da ta saba yi watakila saboda ta saba wahala ba lalle ya zama iri ɗaya da hidimar da yar birni za ta yi ba, amma dai dukan za su yi hidimar. Kamar yadda khidmatul qawiyya laysat ka khidmatul da'ifa, hidimar da mace mai ƙarfi mai kazar-kazar za ta yi wa mijinta ba lalle ya zama iri ɗaya da hidimar da mace mai rauni mara lafiya za ta yi wa mai gidanta ba. A nan abin da ake nufi, zai iya yiwa ka auro mace wannan lafiyayya ce da ƙarfinta, tana iya ɗiban ruwa, tana iya wanki, tana iya kaza, tana iya shiga kicin, tana iya kaza, tana iya zirga-zirga, lafiyar ta ƙalau. To wata kuma ka auro ta tana da yawan laulayi, ba ta iya kaza, ba ta iya kaza, ko kuma yanayi biktilafil ahwal da ya faɗa. Yanzu misalin wata matar idan tana da ciki, tana juna biyu, likita yana kafa mata doka cewa kar ta rinka ɗaukan abu mai nauyi, kada ta rinka aikin wahala, musamman mace mai sabon ciki wata ɗaya wata biyu haka. To kin ga ya kamata mai gida ya kula, ko wadanda suke sa mata aiki a gida su kula, in mace tana da ɗan sabon juna biyu to sai a lallaɓa ta har cikin yayi ƙwari. Kuma wadda ta zo daga ƙauye watakila ta fi sabawa da wahala da zirga-zirga da shara da waye da sauransu. To watakila wannan kuma 'yar birni ce bata saba ba, to sai an yi a hankali a hankali a hankali. Wannan shine adalci na shari'a, adalcin musulunci. Daga cikin dalilai da zan irgo mana ga sunan barkace, su ne karatun da mu yau. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Baqara aya ta 228, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirijali alaihinna daraja. Lallai mata suna da hakki akan mazajen su kula da su, su musu hidima, su taimake su, kamar yadda su ma maza suna da hakki, mithlu alladhi alaihinna, kamar yadda su ma maza suna da hakki akan mata. Ashe kun ga ayar Qur'ani ne tace namiji yana da hakki na nauyin hidima akan matarsa, kamar yadda adalcin Qur'ani ya ce kai ma namiji akwai hakkin matarka akan ta, kai akan ka kai mata hidima, ita ma tana da haƙƙi, ita ma kai ma kana da haƙƙi akan ta ta yi maka hidima. Malamai suka fassara, Ibn Kasir ya ce walahunna ala rijali min alhaqi mislu ma lirrijali alaihinna. Abinda fassarar aya take nufi, mata suna da haƙƙi akan maza na hidima. Dole miji ya ciyar da matarsa, ya bata wurin zama, askinu hunna min haythu sakantum min wujidikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Ya shayar da ita, ya ciyar da ita, ya kula da lafiyarta, ya faranta mata rai idan ranta ya ɓaci, ya mata duk abin da ya kamata, hakkinta na auratayya ya bata. Haka shi ma kuma yana da hakokinsa nasa a kanta. Ya ce falyu'addi kullu wahidin minhuma ila al-akhari, kowane ɗaya daga cikinsu ya bayar da nauyi da yake kansa na ɗan uwansa, ma yajibu alaihi bil ma'ruf. Kun ji fassarar malamai na musulunci kenan. Ibnu Kasir ya fassara wannan aya. So yana kan maza su ciyar. Yanzu daga cikin aikin da Allah ya ɗora wa namiji, hidimar da namiji zai yi wa mace a dole dole, wannan maza ya kamata su ji wannan karatun. Alal rajuli ko alal rijali al infaq, dole ne namiji idan mutum ya yi aure ya ciyar, wanda ba yi da halin ciyarwa ya haƙura da aure. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. Wanda ba su da hali, ba su da iko, Qur'ani yace mutum ya haƙura. Baka da halin aure, baka da halin ciyarwa, baka da halin kai ta asibiti, baka da halin kama mata gidan haya, baka da halin yi mata sutura, baka da halin ɗaukar nauyinta a cikin al'amuran rayuwa, ka haƙura da auren kawai. Gyara al'amura na gida na waje, ka kawo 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 kawo, wannan yana kan namiji.
Ya kawo cefane, ya kawo taliya, ya kawo shinkafa, ya kawo suga, ya kawo omo, ya kawo man gyada, bai wadata ba, ya kawo manja, bai wadata ba, ya kawo farin magi, sai a ce sai ya karo dunkule, ya je ya daɗa kawowa, ya kawo omo, ya kawo menene, ya kawo kai kawo kawo ɗin nan za a lissafa akan maza, abin wallahi yana da yawa. Allah ne kawai yake riƙe mana gidajenmu. Komai fa kai ne. Ni wannan shine yake bakanta mu irin yadda namiji yake wahala yanzu a hidimar gidan shi. Wai sai wata wai ta zo ta zauna ta miƙe gaba, wai ita wai ba za ta yi aiki a gidanta ba. Amma za ki je ki aikin gwamnati ai, ki je ki ta hidima, kina ɗauko fayil ana daka miki tsawa, baki makara ƙarfe 8 kin je ki ta hidima, saboda ana baki albashin 17,300. Albashin da mai gida yake baki, hidimar da mai gida yake miki, ya fi wannan kuɗin. Don haka ita mace ita take kula da sha'anin gida na ciki, ita ce minister of wato internal affairs kenan. Shi kuma shine external affairs, foreign affairs, abubuwa na waje, miji shi zai kula da shi. Yana kan mace ri'ayatu zauji walwaladi, ta kula da miji, ku ji wai ri'aya, kiwo, kula, ta kula da miji, ta kula da 'ya'ya. Duk wacce ta yi aure, mijinki hakkinsa ne a kanki ki kula da shi, ki kula da tsaftarsa, ki kula da lafiyarsa, ki kula da abincinsa, ki kula da shimfiɗarsa, ki kula da kwanciyar hankalinsa, ki kula da nutsuwarsa. Idan ya dawo ransa a ɓaci, hakki ne ki kwantar mai da hankali. Dole ne wannan, a kula da wannan. Da 'ya'ya ma haka, 'ya'yan da ake haifa dole mace a gida ta kula da su. Sun yi fitsari a wanke musu, sun ɓata shimfiɗa a gyara musu, kayansu ya yi datti a gyara musu, za su je makaranta a yi musu abincin karyawa, sun dawo a daɗa dafa musu, za su tafi islamiyya a shirya su, sun dawo a ɗebi littafansu islamiyya, an ba su homework, uwa ta tsaya ta sa ido a kansu, za su yi jarabawa ki sa su yi karatu, za su yi unguwa yi musu wanka, sa musu turare, gyara musu jiki. Wannan duk aikin mace ne, ba aikin namiji ba. Yanzu duka wannan sai a ce ba za ta yi ba? Wa zai yi? Ku yi wa kanku adalci, musamman matan 'yan boko. Wallahi ina muku wannan karatun, wata yarinya ta taɓa kira na wata rana, ina gaya muku wato muna da tabbaci akan wannan abin, tunanin nan da yake yaɗuwa. Akram kallawa, na gajiya, lafiya kala, aure zan yi. Nace Allah sa albarka malam, amma fa ni gaskiya ba zan iya dafa abinci da wani wahalhalu na gida da waye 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 ba. Nace to kin gaya wa mijin ne ya ce ya yadda? Sai ta ce rikici muke da shi. Wai malam, yanzu in mutum ya aure wai dole sai ya je ya shiga kicin ya dafa abinci? Ni ba abin da na tsana a rayuwa ta irin shiga kicin. Na ce tsohuwarki bata shiga ba? Mamakki da ta haife ki bata shiga kicin ba? Ta shiga, amma ai ka san al'amari komai yana canjawa. Na ce ba abin da zai canja. Allah sa in haɗu da mijinki in ziga shi, ko ki auren a haka ko kuma mu nema masa wata gangariya wanda za ta masa hidima, har takalminsa sai ta wanke masa. Kai ta bugawa fa, saboda ta je an wanke mata wannan kwakwalwar, wai ita ba za ta yi abinci ba. Kamar wani ne da ya je shi kuma zai aure ta, a cikin zance sai ta fara gaya masa ita fa ba ta cin tuwo. Bahaushiya musulma yar arewa Najeriya, wai yazo yana magana tuwo, wai sai ta fara ce wai meye tuwo wai? Na ce to, na ce wallahi ta rena kare. Wallahi wallahi duk wanda budurwarsa ta gaya masa wai meye tuwo, wallahi ta gama rena maka hankali. Ta nuna kawai kamar ma diga ne kai daga sama ma ka faɗo. Wai ita ta ce kuma abin karyawarta don iya sani, wai irin doka ake kafa masa kafin a aure. Ita abin karyawarta kullum da safe shayi ne mai madara mai kauri da wadatacciyar ban mata ban bita, kuma shayin irin mai kaurin nan kitibir kamar koko, shayi fa kamar koko, kitibir kitibir kitibir. Yace to yana yi yana kada kai, ce lalle ya fada gida mai tsada. Ta ce kuma da safe kullum sai ta ci soyayyen dankali da kwai, dankali irin na turawa nan da kwai, ba ma na Hausa ba mai arha, a'a, Na bature. Ta ce wani lokacin kuma doya da kwai, wani lokacin kuma taliyar yara, wani lokacin kuma chips chips da sauce. Ga wannan duk wanda ya aure ta ai ya ja babban kaya, ai zai aikatu. Ai wasu matan masha Allah akwai hidima in ka aura. Ya bugo waya yana neman fata, na ce kaga kar ka bata min lokaci, ka bata kanka lokaci. Wannan yarinya ta fi ƙarfin ka, yar birni ce kawai, matar masu kuɗi ne, ka barta ta je ta haɗu da wanda ya dace da ita. Kana ɗan talaka ka je ka kai kanka nan, ka haɗa takalman ka kai gaba. In ba ka walla ba ku zauna lafiya ba. Yanzu duk matar da ba za a kawo mata buhun masara garinsa ta rinka tukawa ana ci ba da saman bita ba, ai kaga akwai damuwa ai. Ya ce shi kuma a duniya ba abin da yake sha'awa a rayuwarsa irin tuwo. Na ce to kaga ya nuna ba za ku haɗu ba kenan. Mata, mata, ku bi a hankali, ku daina dogon buri. Mata, ku daina dogon buri, ku daina nufi sai na yi kaza, sai an mun kaza, sai an bani kaza. Ki haƙura da abin da Allah ya baki, sai Allah ya miki albarka. Dalili na biyu na wajibcin mace ta kula da miji, ta hidimar gida, Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فاعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. قرآني ne wannan. Allah ya ce maza su ne a sama da mata, su ne suke tsaye a kansu. Ibn Kasir ya fassara mana, ya ce ar-rajulu qayyimun 'alal mar'ati, namiji shine yake tsaye akan mace. Kamar yanzu a ce al'abu qayyimun ala auladihi, uba shine yake tsaye akan ƴaƴansa. Yanzu a ce ɗa bai zai bi ubansa ba, a ce ɗa bai zai wa ubansa hidima ba, ɗa bai zai wa ubansa wanki ba, ɗa bai zai wa ubansa kaza ba. To kuma a ce mace ba za ta yi wa mijinta hidima ta aure ba? Wa huwa ra'isuha wa kabiruha wal hakimu alaiha. Ibn Kasir ya ce miji ai shine sarki, shugaba, sannan shine jagoranta, shine mai hukunci a kanta. Fa nasaba an yakuna qayyiman alaiha. Da haka ya dace namiji shine sama da mace. Duk wanda yake sama da kai ai dole kai mai hidima ko? Duk wanda yake babban ka ne ai dole kai masa hidima. Kamar yadda Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja. Haka Qur'ani ya ce walil rijali alaihinna daraja. Maza suna da daraja, suna da matsayi akan mata, ai fil fadilati wal khuluqi wal manzilati wa ta'ati al amri wal infaq wal qiyam bil masalih. Shine fassarar. A buɗe ƙofar nan a sha iska, a buɗe. Lalle maza suna da ainihin wato fifiko akan mata a wajen yanayin ɗabi'arsu, sannan da manzila da yin da'a da kuma ciyarwa. Dole namiji shi zai ciyar da mace. Ki kwanciyar ki, ki bacci, kina juyawa kawai, kina jiran sai an kawo. Ƙwarai hakkinki ne. Kun ga wanda suke tura mace ta je gona ta yi noma sun shiga hakkinta, sai dai in ita ta ga dama. Wanda suke cewa ki je ki aiki, albashinki mu raba gida biyu, sun cuci matar, sai dai in ita ta ga dama. Dan yanzu wani al'amari kuma ya juya, tunda kuke yada waɗancan maganganun, to yanzu kuma wasu mazan suna na 'yan boko. Idan mutum zai aure yarinya 'yar boko mai takardar digiri ko mai masters ko mai PhD ko mai NCE ko mai kaza, wai sai a zo a yarjejeniya akan teburi cewa to in na aure ki gaskiya ke za ki ɗauki nauyin kanki, za a raba aikin gida guda biyu, albashinki 50,000 za ki kashe mana 20 a gida, ni ma kuma zan kashe 20. Wallahi wasu haka suke zama ake a teburi, ke 20,000, 20,000, mu haɗu. Yadda kuka san rayuwar arna, wasu arna haka suke yi. To wannan ma ba daidai ba ne. In dai ciyar da gida ne, in dai ɗaukan nauyin gida ne, to hakkin miji, hakkin mata ne akan miji ya ciyar da ita, ya ɗauki nauyin ta, duk abin da zai na wahalhalun gida: magi, sabulu, omo, tsintsiya, tishu, Siga, gishiri, tattasai, tumatir, citta, attarugu, yakuwa, kuɓewa, alayyaho, lalo, duka mai gida ne zai kawo. Magana cewa a zauna a teburi a raba aiki, ke ki ɗau rabi, ni ɗau rabi, sai in matar ce ta ga dama. Yanzu wata mata ta yi fatawa tana cewa ita wallahi al'amarin nan ya dame ta tunda ta yi aure, mai gidanta ya aure ta, da yake tana aiki a lokacin ana ɗan soyayya da ƙaunar juna. Ta ce mutumin nan sai ya ɗan ɗage min ƙafa ya ƙyale ni, ni nake ta hidima. Ta ce yau shekara 10 abin nawa ya yi ƙasa, sannan sai na lura gaba ɗaya ya daina taimaka mun, kawai ya koma gidan kishiya ita yake taimakawa. Ya koma gidan kishiya ita yake wa, ita ba ta, ita baya yi mata saboda tana yin aiki. Waye ya ce dan matarka tana yin aiki an ɗauke maka nauyin shari'a a kanta? A'a, sai dai in kun yi yarjejeniya za ta taimaka. In ko ta ce za ta riƙe kuɗin ta taimaki babanta, to sai ta je taimaki babanta, kai kuma ka taimake ta. Dalili na uku, Allah ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah a cikin suratul Nisa'i. Ibn Kasir shi ma ya ce fasalihatu, abin da ake nufi daga cikin mata salihai, qanitatun, qanitatun ya ce yani muti'atun li azwajihinna, su ne matan da suke yi wa mazajen su da'a. To yana daga cikin da'a wa miji in ya ce ki aiki ki yi, yana daga cikin da'a wa miji ki dafa mai abinci, yana daga cikin da'a wa miji ki kula mai da 'ya'ya, yana daga cikin da'a wa miji ki zauna a gida, yana daga cikin da'a wa miji dukkan wata larura da ta same shi, ba shi da lafiya, ki masa hidima, ki kula da shi. A daina magana. Haka malamai suka faɗa. Yana daga cikin ɗabi'ar mace mumina saliha, min tabi'ati almu'minatu saliha wa min sifatiha almulazimatu laha, daga cikin sifofinta da ya lazimce ta take tare da shi. Kuma suka ce wa bi hukmi imaniha wa salahiha, yana da alaka da hukuncin imaninta da gyaruwanta, an ta kuna qanita muti'a, ta zama mace mai yi wa Allah da'a, mai yi wa miji da'a. At-ta'atu an iradatin wa tawajjuhin wa raghbatin wa mahabba, ta so mijinta, ta yi masa da'a, tana ainihin wato jin daɗi a ranta, sannan tana soyayya, tana masa hidima. Ga mace tana kazar kazar tana wa mijinta abinci, tana jin daɗi, ta kyautata miji, ta zauna ta sa shi a gaba, in ya ci abincin ya ji yayi daɗi, ya nuna yayi daɗi, ce ta farin ciki tana murna. Daga gobe za ta fara cefane irin wannan. Irin waɗannan matan su ake so, irin wannan matan su ake so. Ba mijin da zai ce kawo min ruwa, baka da kafa ne? Wai kawo min ruwa abu nan, wai baka da kafa ne da zaka ɗebo ruwa? Zo mana ka jira ni mana, ban gama abin da nake ba, ko dole sai na zo yanzu? Wannan mata ce ba take gaya mijinta. Ke ni kike gaya wannan maganar? An gaya maka din, kai din kai waye? Ni baiwarka ne? Wani ya yi sabon aure, irin mazan nan ne su kuma masu son sa mata aiki. Ɗauko cokali, ta ɗauko, mai gomin wayata, ta ɗauko ta zauna, kuma bai zai ba da umarni ba sai an zauna. In kika ɗauko wannan ta zauna, sai ce ta ɗauko min kaza. Tana zama, ɗebo min ruwa sha, ta ɗauko ta kawo ta zauna. Duba min takalmi na yana ƙofa, ta zauna. Ya ta ba da umarni. To yarinya ce sabuwar zuwa, ta ce kaga ni kan na gaji. Ke ya zan baki umarni ba za ki bi ba? Ashe baki da mutunci ce, kai ne baka da mutunci. Sai aka kaure da faɗa. Ta ce ni ba baiwa ba ne, ta gaji. To kuma maza in za ku sa mata aiki ku rinka lura, a rinka ɗan ɗaga ƙafa, akwai kamala, akwai kunya, akwai yakana. Ba a ita bautar da mace ba, ita azabtar da ita. Ta maka wanki, ta yi wa mahaifiyarka wanki, kuma ka ce dole. Haba ustaz, in ta yi a ragabarta a santa, wannan ba laifi. Amma ka ɗora mata ta wanke kayan mahaifiyarka abu ne mai kyau, amma in za ta iya. Magana ta Allah, Allah bai ɗora mata nauyin ta yi wa mahaifiyarka wanki ba. Wannan ba daidai ba ne. Amma a bisa kamala, in tana da sauƙin sha'ani ta yi don kyautata, wannan yayi.
Sai ka nemo mai yi wa mahaifiyarka wanki sauransu. Ko mutum ya je ɗebo ƙannensa balagaggu, ‘yan mata ƙanne balagaggu, sai dirke su a gidansa, amma su sai su kwanta. Ita wai nan saboda matar aure ce, bari ce ta bauta. Wannan ma ba daidai ba ne. Ke ko yaranka ne da ka haifa, in sun kai girman da za su yi wanki, ba su yi wanki da kansu ba? To wasu mazan ma ba kirki ba ne da su. Allah kiyaye. Kanita muti'a, mai wato mai yi wa miji da'a, mai biyayya. Ina fata ana fahimta. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa ya sa manzon Allah ya yi ta yaban mata masu bin mazajensu, kamar annabi ya san wannan abin zai faru, za a zo ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama imtadaha annabi sallallahu alaihi wasallama salihan nisa'a Quraish limaqamihinna min azwajihinna. Salihan mata na Qurayshawa saboda matsayinsu a wajen mazajensu, annabi ya yabe su, wa husni mu'asharatihinna lahum, da kyakkyawan zamantakewa da suke wa mazajensu. Manzo Allah ce khairu nisa'in rakibna al-ibla salihu nisa'i Quraish ahna'u ala waladin fi sigharihi wa ar'ahu ala zawjin fi dhati yadihi. Hadisin Imam Bukhari a cikin sahihinsa. Yaban matan ƙwarai suke yi, matan Qurayshawa da suke yi wa mazajensu wato hidima. Yace mata waɗanda suke wato almar'atul haniya. Kin san mace mai haniya? Mace mai kula da 'ya'yanta, mai kula da 'ya'yan miji, shine alhaniya. Suna kula da yara hatta miji yana raye da bayan mutuwar miji. Hiya allati taqumu alaihim fi hali yutmihim, matar da take kula da marayu, 'ya'yan miji marayu, kin ji, shine alhaniya. Annabi ya yabe ta. Kai har ma wasu malaman suka ce wata matar saboda mutuncinta da kimarta, idan mijinta ya tara mata 'ya'ya da yawa sai ya faɗi ya mutu, sai ta ƙi ta yi aure saboda hanana, ta ce sai ta kula da 'ya'yanta. Ta ce ina da ƙananan yara, ina ni ina zuwa in yi aure in zubar da su. To irin wannan matar annabi ya yabe ta, matar da za ta tsaya ta kula da 'ya'yanta, ta haƙura da aure na jin daɗinta don ta kula da 'ya'yan mijinta marayu. Ba matar da mijin ya mutu ya bar mata 'ya'ya 7, 8, 9, 10, 10, shikenan sai yan uwanta su zo su fara zuga ta, ke haka zaki zauna kina ta bautan 'ya'yan wani, ya riga ya mutu, ke ba za ki aure ba. Shikenan sai a watsa 'ya'yan, wancan a kai su wancan ƙauyen, wancan a kai su wancan ƙauyen, wannan a zo a babbaza 'ya'ya. Ke kuma wai ki tafi gidan wani namiji, ki je kuma ki shimfiɗa ƙafa ki fara tara wasu 'ya'yan. Waɗancan da kika tara guda 7, 8, 9, 10, ba ki kula da su ba, bai kula da tarbiyyar su ba, bai kula da addinin su ba, kin watsa su kamar 'ya'yan kaji sun watsu a duniya. Ba laifi ba ne idan mace ta tsaya ta kula da 'ya'yanta har suka ɗan kai girma, daga baya ki aure. Idan kuma akwai mai kulawa da su cikin aminci, wannan ba laifi ki auren ki a cikin wannan. In kuma kin samu mijin da zai kula da ke, kula da su, to yayi. Wata mata ta burge ni, mijinta ya mutu ya bar mata 'yar dukiyarta da 'ya'yanta, tana zaune tana kula da su, wasu firamare, wasu sakandare, wasu 'yan mata, wasu yanzu suke tasowa. Aka matsanta mata tunda an ga akwai dan maiko. Eh, kun san akwai maiko ai rubtu ake akan kwai. Duk matar da wai mijinta ya mutu ya bata da kuɗi, sunanta wai guzuma. Eh, ƙwarai kuwa, za a ja kaya kenan. To sai ta zauna ta ce a'a, ni ba zan fita daga gidan nan ba, in za mu yi aure ga 'ya'yana ina kula da su, ka rinka zuwa kana tafiya, ina nan gidan ubansu. Wallahi baki laifi ba. Amma mutum ya zo ya tashe ki akan 'ya'yanki 7, 8, ya kai ki wani GRA, ke kuma 'ya'yanki ya basu da 'yan gadi da 'yan aiki. A'a, a wannan zamanin wa zai kula maka da ɗanka? Wallahi ba wanda zai kula maka da ɗanka. Wata ta damu tana ta abu, nace ki tsaya, 'ya'yan nan su ne rayuwarki, su ne mutuncinki, ki haƙura da sha'awar auren nan, ki ɗan lallaba su, masu zuwa gidan miji ki ɗan aika su kai gidan miji, wanda suke ɗan sakandare a samu a gama a biya musu kuɗin makaranta, wanda za su shiga jami'a ki taimake su, ki sa ido akan su ɗan shiga jami'a sun yi ƙarfi sun fara aiki, daga bayan Allah ya baki miji ki auren ki. Amma yanzu ki tafi ki bar waɗannan 'ya'ya guda 10 ki baje ki je wani gidan wani miji, kuma mijin ya yi alƙawari ya ce shi ba ruwansa da 'ya'yanta.
Ai mazan zamani kenan, ana son ki amma ba a son 'ya'yanki. Wallahi haka suke, wallahi azimu haka suke. Miji zai zo ya makale miki, yana soyayya, yana kaza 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 da sauransu, amma ɗanki a'a, ai ba ɗansa bane ba. Yanzu wata 'ya'yanta ne suke zuwa mata ziyara bayan ta yi aure, irin uban ya mutu, sai 'ya'yan irin a weekend sai su zo. Mai gidan sai ya ga suna zuwa masa gida, sai ya zo ya ce, "Kinga, ni fa wallahi tallahi ba zan yi duka tun banza suna cinye mu abinci a gidana ba." Yana murkuɗa baki kamar mara hankali. Wai 'ya'yan matarsa ce da mijinta ya mutu ta yi aure, suna zuwa mata weekend, sai ta dan musu ɗan shinkafa da wake, ta gansu da ji daɗi. Ran Lahadi a ɗan shirya su, a ɗan haɗa musu biskit da ɗan alawa, a ce su tafi can su je gidan iyayen miji. Shine mijin ya zo yana murkuɗa baki, shi bai zai duba ƙaƙattun banza suna cinye mai abinci. To kin ga kin aure abin da kika aura kenan. Allah gyara mana halin mu. Dalili na huɗu, Issar Aliyu da Nana Fatima, mun karanta a baya. Aliyu ne ya ga hannun Nana Fatima ya yi kanta saboda bala'in niƙa da surfe. Nana Fatima nan yar gidan Annabi ne. Nana Fatima nan ba ya mai gadara da uba irinta a duniya. Nana Fatima nan ba mai matsayi irin nata, don ita babanta shine shugaban duniya gaba ɗaya, da na farko da na ƙarshe. Amma yau ga ta a gidan miji tana niƙa. Kin san niƙa ko? Kin san surfe ko? To Nana Fatima ta yi niƙa, ta yi surfe. Sai ke ga ki nan kina nan kin miƙe kafa, an sai miki wayar 750,000, kina daddanna, kina chatting da wasu. An ce kawo ruwan wanka, kin ce a baki gama shiryawa ba tukunna. Wa zai yarda da wannan tunanin? Bai zai yi ba. To ta zo, Aliyu ya tausaya mata, ya ce ki je wajen babanki ki ce ba ki baiwa da za ta taimake ki ta rage miki aiki. Kuma ta je wajen mahaifinta Annabi, ta ce gashi gashi hannuna ya abin nan, wahala ta yawa, hidimar miji. Annabi ya ce, ya Fatima, kina so nuna miki abin da ya fi wannan alheri? Ta ce eh. Ya ce in za ki kwanta bacci ki rinka subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Ya ce khairul lakum min khadimin, shi yafi alkhairi gare ku akan mai hidima da zan baku. Wallahi haka Fatima ta koma ta ci gaba da niƙa da surfe a gidan Ali bin Abi Talib. A nan wurin da ba dan dole ne mace ta yi wa mijinta hidima ba, a bar yar gidan Annabi har hannunta ya kanta saboda hidimar miji? Kuma da ba dan dole bane a kanta, yaya Aliyu zai turo ta ce ki je gidan babanki ya taimaka miki? Inda hakkin Aliyu ne hidimar da matar za ta yi, ai shi zai je nemo mata baiwar. Kuma Annabi ya san abin, kuma bai kira Aliyu ya ce ya kai ka bar yata ta wahala har hannunta ya yi kanta ba. Da haka zaman aure ba zaman wasa ba ne. Duk wacce za ta yi aure ta shirya, kamar yadda muna gaya wa maza, duk wanda zai yi aure shi ma ya shirya. Za ka sha hidima, za ka kashe kuɗi, za ka yi wahala. Baka isa ka zo ka kwanta kai ta bacci tun daga safar azahar ba ka ajiye matar mutane, yar mutane ba. Dole sai ka fita ka nemo. In noma za ka yi kai, in kiwo za ka yi kai, in sana'a za ka yi kai. Ke ma zama bai kama ki a gidan miji ba, dole ki yi kazar kazar ki hidima. Ina fata ana fahimta. Aljuzjani, Allah masa rahama, yana faɗa ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam qada ala ibnatihi Fatima bi khidmati albayt. Ai Annabi ya hukunta wa yarsa Nana Fatima, ya ce kawai ta je ta yi miji hidima. Yace kuma wa ala Aliyin ma kana kharijan min albayt min amalin. Ali kuma an ɗora masa nauyi duk abin da yake wajen gida na aiki shi kuma ya je. Haka Annabi ya hukunta, haka Imam Aljuzjani ya faɗa. Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, babi guda yayi a cikin sahihinsa, babu amalil mar'ati fi baiti zawjiha. Wannan shine ilimi, wannan shine shari'a, wannan shine addini, kuma wannan shine sunna din. Babban littafi na musulunci, Sahih Bukhari, babban malami Imam Bukhari ya ce babin da ke magana akan mace ta yi aiki a gidan mijinta, ta yi hidima. Kitabun Nafaqat, hadisi na 5361, a je a duba. Ya kawo hadisin Aliyu ɗinnan da Nana Fatima. Nana Fatima nan a riwaya ta Imam Bukhari zuwa ta tana kukan wahala, kukan aiki a gidan mai gidanta. Tashku ilaihi ma talqa fi yadiha min ar-raha.
Tana kuka, tana kawo koke wa babanta, hannunta ya yi kanta yana ruwa saboda tsaban niƙa na gari. Niƙa, yau ga 'yar Annabi tana niƙa a gidan mijinta. Sai wata kuma ta ce wai ba za ta yi ba. Labari ya zo mata cewa ai babanki an kawo masa bayi da yawa da yawa, ke maza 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 ki je ya baki. Tana zuwa ta samu Nana Aisha a zuwanta na farko, ta haɗu da Nana Aisha, ta ce da Allah ki gaya babana a taimaka min. Nana Aisha da Annabi ya zo sai ta gaya masa. A wannan riwayar ta Bukhari, Nana Fatima sai ta ce sai gashi muna cikin tsakiyar dare muna kwance a gida mun rufe ƙofa, sai ga Annabi ya zo mana. Wa qad akhadna madaji'ana fa dhahabna naqumu, mun kwanta ma da ita da mijinta Aliyu, sai ga Annabi ya zo yana kwankwasa ƙofa cikin dare. Sai muka tashi muka yunkura za mu tashi, sai Annabi ya ce da su a alama kani kuma ku zauna inda kuke, ku zauna inda kuke akan shimfiɗarsu. Ta ce abin mamaki a wannan dare faja'a fa qa'ada baini wa bainaha. Aliyu a wannan riwayar Aliyu ne yake ba da labari. Sai gashi ya zo ya zauna tsakanina da ita, ko Fatima ta ce sai ga Annabi ya zo ya zauna tsakanina da mijina a shimfiɗa ɗaya fa ya zauna tsakaninsu. Ta ce wallahi, ya ce wallahi sai da na ji sanyin kafar Annabi a jikina, saboda cikin dare ne na ji sanyi, tafin kafa sai ya taɓa min jikina, na ji sanyi, hatta wajadtu barda qadamaihi ala batni. Sai Annabi ya ce ala adullukuma ala khairin mimma sa'altuma, kuna so nuna muku abin da yafi alkhairi sama da abin da kuka tambaya, na cewa in baku mai aiki, Fatima in baki mai aiki. To in za ku kwanta bacci, idza akhastuma madaji'akuma ko ataituma ko awaituma ila firashikuma, kun zo shimfiɗa ku za ku kwanta, fasabbiha Allah 33, da miji da mata ku rinka yin tasbihi 33 kullum. Ki gaya wa mijinki in za a kwanta a rinka tasbihi, girgije shi in bai ba, girgije shi, girgije shi, tashi ka yi addu'a, ka yi addu'a. Ba ya zo ya kwanta miki akan gado kamar an ajiye doya ba, kaya guda a zube. Girgije shi ka ce ba, ki ce ba ka yi addu'a ba. Kuma bincike ya nuna mana galiban yawa yawa mata ne suke sa maza su yi zikirin kwanciya bacci. Allah ya muku albarka, kuna ƙoƙari. Shi yasa wallahi ko kun yi laifi wani lokacin sai dan ɗaga muku ƙafa. Kuna da aikin alheri mata. Mata yawanci su suke sa maza su yi addu'ar kwanciya bacci. Allah ya miki albarka, yar kirki, yar arziki da zaki tunatar da mijinki yayi addu'a. Allah ya amfanar da ke. Yace sannan ku yi alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, khairul lakuma min khadimin, shefa alheri akan baku mai aiki. Annabi ya ce sai an jima aka tafi. Wannan dai bayani na Fatima dai ba dai bata mai aikin nan ba, ta ci gaba da yin aiki. So aiki ya same ki, ga neman lada, ga samun matsayi a wajen miji da samun ɗaukaka. Al'alama Ibn al-Qayyim ya ce a ƙarƙashin wannan hadisin a cikin Zadul Ma'ad ya ce falam yaqul li Aliyin la khidmata alaiha. Annabi bai gaya wa Aliyu cewa ‘yata ba za ta maka aiki a gida ba, wa inna ma hiya alaika, akan ka ne kawai. A'a, dan kuma shi manzo Allah la yuhabi fil hukmi ahadan, baya jin tsoron kowa, baya daga kowa kafa in ya zo bayanin hukuncin shari'a. Muhammad Siddiq Hassan Khan shi ma haka ya faɗa, ya ce tab, yau ga dutsen niƙa yayi tasiri ya faffasa hannun na Fatima. Annar raha atharat fi yadi al-batul mimma tathanu. Dutsen niƙa ya sa hannun Nana Fatima yayi kanta, yayi ruwa saboda niƙa gari. Wal qirbatu fi nahriha, tsabar ɗaukan tulun ruwa, suna ɗaukan tulun ruwa haka su ɗora shi a nan haka. Ai kun san mata suna ɗaukan tulu haka, a ɗauka haka. To wallahi a jikin Nana Fatima Saboda tsabar hidima wa mijinta, a nan ɗinta akwai tabon ɗaukan tulu na ruwa da take ɗebo ruwa ta kai gidan mijinta ta yi abinci. Wani mutum yana faɗa yana cewa, a shi malam ke a littafin ya ce, wala sharafa ka sharafiha, ai ba mai matsayi irin matsayin na Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Yace faman za'amat annahu la yajibu alaiha illa tamkinu zawjiha min alwata, duk matar da ta zo ta zauna a gidan mijinta take cewa wai ba abin da ya wajaba a gare ta sai shimfiɗa kawai shine wajibi a gare ta dangane da miji, wa radatir ruju'a bi ujratin amaliha, kuma har ma tace sai an biya ta. Kin san akwai wanda suke cewa duk aikin da za su yi a gida sai an ba su albashi an biya. Akwai wanda ake yarjejeniya wai duk abin da za ta yi wai biyan ta za a yi. Mata aure ce fa, wai saboda zamani wai yanzu sai a biya ta. Yace lam tahil ijabatuha ila zalika. Malam ya ce bai halatta a amsa mata akan wannan ba. Ku koma cikin littafin Ar-Rawdatun Nadiyya na Siddiq Hassan Khan, haka ya faɗa, Allah ya masa rahama. To yau gashi an ce muku a nan ƙirjin na Aisha ka faɗarta saboda tsabar dakon ruwa da take ɗaukowa, ta ɗebo ruwa ta ɗora a tulu ta je ta yi wa mijinta hidima, har alamar kanta a ƙirjinta a kafaɗarta. Wani ya ce ya zo ya kashe kuɗi ya kama gidan haya 500,000 wa matan shi, ga bohol, ga famfo, ga kaza kaza da sauransu. Wata rana kawai ya zo wai gida ba ruwa, kuma ga rijiya. Aka samu matsala, ko bohol ɗin ne ya lalace ko mene, ruwan sai an ɗebo shi a rijiya ko a rizabuwa, irin katon tanki da ake a tsakar gida a sunkuya a ɗiba. Ba kai mai ruwan wanka ba, ba mai abincin safe ba. Me ya faru? Wai babu, wai famfo ne baya kawo, ya lalace, tanki ya lalace. Ya ce ba akwai ruwa a gidan ba? Ce a ai su ba za su ɗebi ruwa ba, ba za ta ja ruwa a rijiya ba, ba za ta ja ba. Wata rana ya dawo ba yi mai abinci ba. Me ya faru? Wallahi wai injin markaɗen unguwan ne ya lalace, da haka ba yi abinci ba. Ya ce ba akwai turmi na daka ba? Suka ce eh, amma su ba sa amfani, ba sa daddaka, ita ba ta jajjaga tattasai da tumatir, ai yar birni ce ai. Ya ce to daidai ne, za ku gane kuranku. Ya kwashe kayan abincin gidan gaba ɗaya, taliya, shinkafa, makaroni, kuskus, madara, kayan shayi da siga duk ya kwashe. Ya je siyo buhun gero lafiyayye, ya siyo buhun masara, ya ce a niƙa masa. Aka niƙa masa geronsa, aka niƙa masara. Ya ce to, ya nemo kuka kwano-kwano ya siyo da daddawarsa lafiyayya. Da ba a cin daddawa a gidan ma, ya ce yanzu za a ci daddawa. Da ɗan wakensa kwano 2. Ya ce wake shine naman ku, tuwo kuma shine abincin ku, da safe tuwo, da rana tuwo, da daddare tuwo, abinda za a yi kenan. Ya ce kuma ruwa, wannan ruwan na cikin rezabuwan nan shi za a rinka ɗiba a yi. Habba, suka ɗebi watanni suna fama a haka, ai sai gashi an canja. Aka daina cin wannan taliyar yaran da wannan wainar kwan aka daina. Ya ce ai wuri kuka samu. Ya ce yanzu haka uwata tana ƙauye, uwata ni mahaifiyata tana ƙauye a gidan kara, sai ta yi niƙa ta yi surfe ta ci abin da za ta ci. Kuma rijiyar gidanta zurfi da ita take, tana da shekara sama da 70, har yanzu sai ta je rijiya ta jawo ruwa. Na zo na ajiye kunan 'ya'yan birni, na kama muku gida na kashe kuɗi, mahaifiyata tana wahala, wai ki ce wai ba injin markaɗe, wai ke ba kya jajjaga, wai ba kya jajjaga a tattasai da tumatir, wai turmi ba ki da shi. Yanzu akwai matan da saboda zamananci dan turmi ɗin nan da ake zuwa da shi wallahi ba su da shi, ba turmi a gidan, saboda kawai ita ba ta ma daka. Yanzu da yawa mata barkono in mai gida ya siyo barkono wallahi ba za su daka, wai sai dai a aika gidan wasu a daka a biya kuɗin daka barkono. An taɓa mu wannan garajen a gidana, na ce tab, lalle kuwa za ku gane kuran barkono, wai sai an je an kai. Na ce a'a, sai an daka, ni na fi son dakan hannun ma na gidana, na fi jin ɗanɗanon sa ai. To ba shi kenan ba? Haba da Allah.
Rayuwa tana iya canjawa ne, iyaye na mata. Irin wannan alfahari da fankama da kuke, rayuwa tana iya canjawa. Idan mutum yana da hali yayi, alhamdulillah. Ranar da aka juya ba a samu dama ba, ba za ki ba? Ba daidai ba ne. Akwai wanda fa a gidansa aka nemi wuka da za a yanka, wuka da za a yanka wani abu kamar nama ko wani abu, babu. Saboda kwata-kwata su matan damun ba su da mu'amala da wuka, komai musu ake. Ku gyara da Allah, Allah ya ba ku ikon gyarawa. To kun ji dalili na biyar. Dalili na shida da dalili na bakwai ya zo Asma binti Abubakar tana yi wa mai gidanta hidima. Na karanta muku Zubair ibn al-Awwam. Ina fata ana fahimta. Akwai dalilai da suka zo suka nuna matan sahabbai suna taimakon ainihin wato mazajensu da hidindimu. Ba abin da ba sa yi. Daga nan har sati guda wallahi zan ta kawo muku hujjoji da dalilai da suke nuna ainihin wato wajibcin mace ta yi wa mijinta hidima, ta taimaka masa. Imam Bukhari ya kawo, manzo Allah ya ce wa Nana Aisha ya sa ta aiki kuma ta yi aiki. Yace ya Aisha halummi almudiya, miƙo min wukan nan. Yana zaune zai ce a bashi wuka, ya ce da ta kawo ya ce je ki wasa wukar. Ashe annabi yana sa matarsa aiki. Ya gaya wa Aisha ya ce ki ba mu abinci, a tsaimina, ki ciyar da mu mana da ni da mutane na ya Aisha. Asqina ya Aisha, kawo mana ruwa. Ashe annabi yana sa matansa aiki. Ashe Aisha ma mai matsayi tana yin aiki a gidan mai gidanta. Manzo Allah ya ce wa Nana Aisha nawili ne al-khumrata, miƙo mun sajjada, miƙo mun abin sallah, tashi ki ɗauko kaza. Ta yi daga masallaci, ya ce ji shiga masallaci ki je ki ɗauko mun al-khumra, sajjada, abin yin sallah. Ta tashi ta je ta yi. Wata rana annabi ya ce Nana Aisha ɗauko mun kayana, ɗauko mun rigata, nawili ni as-sauba, fa nawalatu, kuma ta miƙa masa. Duk ta yi. Nana Aisha ta ce da kaina ina yi wa annabi wankin kai. Ta ce wa kuntu aghsilu ra'sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ha'id. Annabi kawai sai ya zo ya ce ke wanke mun kaina. Kin ga hidimar miji, saboda yana da gashi har kafadarsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya miƙa kanta, ɗauko ruwa ta wanke, ta wanke, ta ɗauko turare ta sa, ta ɗauko mai ta shafa masa, ta gyara masa gashi, ta ɗaure masa kansa alaihi salatu wassalam. Duk matarsa ce take masa. Ke ba za ki ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miƙo min turare. Nana Aisha ta ce kuntu utayyibun nabiyya inda ihramihi bi atyabi ma ajidu. Ina shafa wa annabi hatta turare, annabi kawai sai tsaya haka ta fesa mai, ana shafa mai a jikinsa, a shafa mai a kansa. Yanzu wannan ba hidima ba ne? Hidima ce. Suna nan maganganu masu tarin yawa, sun fi sau shirin masakiya. Wannan na mata annabi, akwai na sahabbai ma suna nan. Hatta janaba takan ɗauki rigar annabi, wankin kaya ɗin da ake magana, a ce wai kada mace ta wanke rigar mijinta, kada ta wanke safar mijinta, kada ta goge takalmin mijinta. Wai ya za a sa ta wanke kayan mijinta? In za ki iya ki wanke ki samu albarka. Nana Aisha gashi take cewa kuntu aksilul janabata min saubin nabi, ina wanke janaba a sutura annabi. Ashe Nana Aisha tana yi wa annabi wankin kayan shi. Akwai laifi dan mata ta wanke rigar mijinta? Kuma akwai laifi dan ya ce miki ya rena ki ne dan ya ce ki wanke masa underwears ɗinsa, gajerun wandunansa, kayansa, ƙananan kaya ki wanke? To ko bai ma samu mai wanki ba ko ya makara, ba sai ki ɗauki kayan nasu ki wanke, ki goge, ki sa musu turare ba? Wata ta ce wallahi ni tun da mijina ya aure wallahi na kore mai wanki da gugansa. Yau yace zan bari wani ya mai mijina ya wanki? Ta ce ni nake yi. Ta ce amma fa na mallake shi. Na ce a yayi wannan mallaka irinsa ake so, a mallake miji da hidima. Ku gyara, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Insha Allah gobe sai mu sake sabon darasi. Ai yanzu dai kun gamsu dai za a yi wa miji hidima ko? To a je a yi ta hidima, Allah ba ku gidan aljanna. Mu ma za mu je mu yi ta hidima, mu je mu nemo kaya, a ci, a sha, a more, a walwala, a shakata. Duk yanzu ga kunan a gabana, duk kowa mijinta yana nan yana ƙoƙari mata kayan sallah. Insha Allah. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.